Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Fim sana'a ce kamar sauran sana'o'i, amma ba yadda za a haɗa aure da fim, in ji Hannatu Bashir. Jarumar wacce ta shirya shirin fim ɗin Sarauniya, Kukan Kurciya da Meru da dai sauran wasu fina-finai da dama, ta ce yin fim sana'a ce kamar sauran sana'o'i, kuma yadda ma'aikata ke zuwa ma'aikatarsa haka su ma suke zuwa masana'antarsu. Hannatu Bashir, jarumar Kannywood da ta yi fice a harkar shirya fim, ta bayyana cewa tana dab da yin aure, kuma idan har Allah ya kaddara da faruwar hakan, za ta dakatar da harkar fim domin ba da muhimmanci wajen kula da iyalin. A hirarta da wakilin BBC, Hannatu tana mai cewa kowace mace tana so ta ganta a gidanta kuma tana kula da iyalinta. Idan ina da miji yanzu, idan na yi aure, kaga zan fita da safe zuwa wajen aiki, wa zai kula da shi? Idan kuma na fara tara 'ya'ya, wa zai kula min da su? Kaga ya zama dole in haƙura da ɗaya. Kuma harkar fim ɗinmu ba a iya Kano kaɗai muke yi ba, muna iya zuwa wasu garuruwa mu. Ina da miji zai bar ni in tafi wani gari in yi kwana 5 zuwa 10 a wajen ɗaukar fim? Kaga abu ne mai kamar wuya. Ni dai zaman aure ya fiye min kuɗin da zan samu, kuma ya fiye min komai da komai ma. Hannatu, wacce ta kwashe sama da shekaru 7 a dandalin nishaɗantarwa na Kannywood, ta yi ƙarin haske game da zargin da ake yawan yi wa 'yan fim na cewa su 'yan iska ne. A cewar ta, mafi yawancin mata da ke aikata hakan ɓata gari ne waɗanda suke fakewa da cewa su 'yan fim ne. Ta ce mafi yawanci katin bogi suke yawo da shi da yin ƙarya cewa su 'yan fim ne, domin idan aka bibiya sau da dama jaruman ba su san ma da zamansa ba a masana'antar. Ta ce irin haka yana faruwa sosai, kuma mafi yawanci ire-iren 'yan matan da zarar an kama su sai su fake da cewa suna fim tare da nuna katin shaida na ƙarya. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.